Gwamnatin Tinubu ta yi watsi da yankin arewacin Najeriya. Zargin jagoran Kwankwasiyya kenan kan Shugaba Bola Tinubu. Yana mai cewa shugaban ya fi mai da hankali wajen inganta kudancin ƙasar ta hanyar amfani da albarkatun ƙasar. To sai dai tuni mataimaki na musamman ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren yaɗa labarai, Sunday Dare, ya wallafa a shafinsa na X kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito cewa wannan ikirari ba shi da tushe balle makama. Domin gwamnatin Tinubu tana aiwatar da manyan ayyuka a arewacin Najeriya da suka haɗa da gina hanyoyi, inganta noma, kiwon lafiya da samar da makamashi. Hamza Safiyanu Kachako, wani na hannun damar Kwankwaso, ya musanta haka, tare da cewa kishin ƙasa ne ya sa Kwankwaso furta hakan.
Wannan yana nuna miki kishin al'umma da kishin arewacin Najeriya da kishin Najeriya da yake yi. Ba yana maganar iya kawai arewacin Najeriya ba, ko da kudu aka yi wannan zai yi wannan maganar. Ai shi jagora kullum burinsa shine mai al'umma. Lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ai haka ya zagaya ko ina ya gano matsalolinsa. Wannan ba magana ba ce ta wani abu, shawara ce, kuma abu ne wanda yake mai kyau. Mu a matsayinmu na 'ya'ya jikoki masu tabbatar da muradin tsari na tabbatar da kishin ƙasa, mu muna kishi da irin wannan, kuma haka ya kamata. Idan APC ta nutsu, wannan shine abin da ya kamata. Kuma ko da yaushe ana cewa gyara kayanka baya nufin sauke mu raba.
Tsohon gwamnan Kano ya bayyana haka ne a wajen taron ba da shawarwari na masu ruwa da tsaki na jihar Kano na shekarar 2025. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa yawancin hanyoyin arewacin Najeriya na cikin halin ni'yasu, wasu kuwa sun lalace. A daidai lokacin da gwamnatin APC ke ci gaba da ware makudan kuɗaɗe wa ɓangaren ayyukan more rayuwa a kudancin ƙasar. Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin siyasa ne a Najeriya, ya ce magana ce mai fuska biyu Kwankwaso ya yi.
Wannan magana da ya yi tana da wato kaifi biyu. Na farko dai, mu masu hange za mu iya kalla akan cewa to lokaci fa yayi da kada mu bari bayan Buhari ya tafi mu rasa wani shugaba kuma a arewa wanda za mu iya runguma. Yanzu shi dama ta zo wacce za a samu jagoran da zai iya tsayawa arewa. Kuma dabara ta biyu ita ce shine Kwankwaso kuma bai ɗau gaba da gwamnatin tarayyar ba, baya jan daga da Tinubu, ya zama mai bashi shawara, mai gaya masa abin da ya kamata ya yi. To ita siyasa ba ana yin ta ba ne kawai don wato a yi suna ko a iya adawa, ana yin siyasa ne don a kawo ci gaba. Saka wanda ma baka yarda da shi ba, idan shi Allah ya bawa dama, hakkinka ne saboda kai jama'ar da kake wato wakilta su samu buƙatun gyara rayuwarsu ta ci gaban yankinsu da su kansu, ka bi shi ka gaya masa abin da ya kamata.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ke zargin jam'iyyar APC na zawarcin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023. Abinda wasu ke ganin sharar fage ne a gare shi na maye gurbin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima a takarar Tinubu a zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.